Kasance ɗaya daga cikin masu ba mu ƙwarin gwiwa, danna like. Ka latsa alamar share domin turawa ga abokan arziki. Kasance ɗaya daga cikin dubban mabiya wannan channel na Ramli da Hisabi TV, danna subscribe. Ka latsa alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai sabbin bidiyo da zarar mun ɗora. Mun gode.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala ayni zatika allazi tafarra'a minhu al-jami'u wa ala alihi haqqa qadarihi wal miqdarihi al-azim. Shehanai da malamai da sharifai, yan uwa almajirai baki ɗaya, musamman masu bibiyan wannan channel namu na Alfalaki TV da muke koyarwa. Muna muku sallama irin ta addinin Musulunci, wahiya assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Insha Allahu ta'ala, yau kuma ga mu ɗauke da ci gaban karatun bugun hisabi da muke yi, wanda nake ga mun yi karatu na ɗaya da na biyu zuwa na uku har kan zuwa na biyar. To a na biyar ɗin mun kwana akan bugun, wato yanda ake fitar da, wato bugun alif alif, bugun ɗaɗɗaya kenan. Yanda za ka fitar da alƙaluma masu fitar da bugun ɗaɗɗaya, insha Allahu ta'ala. To yau kuma da yardan Allah ta'ala za mu tashi akan alƙaluma masu fitar da bugun bibbiyu. Kuma 'yan uwa, wallahi ina ƙara muku albishir na cewa da Allah ku yi ƙoƙari, waɗanda ba su iya ba ku iya, domin za ku ji daɗi sosai, kuma za ku mana fatan alkhairi da addu'a na alkhairi, wanda mu mun san abun kuma daidai gwargwado muna yi. To kaga duk wanda zai zo daga baya ko kuma wanda yana ga abun wahala ne, to zai ga kaman aikin banza kawai ake koyarwa. To ku sani 'yan uwa, wannan ilimin hisabi yana da tushe a addini. Da ilimin bugun hisabin nan ake gano kwanakin kaka, ake gano kwanakin rani, ake gano wato kwanakin kaka, damina, bazara da kuma zafi duka. Wanda yanayi guda huɗu da muke da shi, wanda kowanne yana ɗaukan nari, hawa'i, ma'i, turabi. To suna nan da ɗumbin yawa dai haka insha Allah. To magabata dai da yawa har ka haɗa da malamai da shehanai da sharifai, wallahi da yawa sun yi wannan kuma sun koyar saboda muhimmancin shi da ilimin shi da faɗin zurfin wato falala da yake cikin shi wannan bugu na hisabi. Yan uwa, kar a ga kaman da muna yi kaman wasa haka. To lallai a yi ƙoƙari a iya, waɗanda ba su iya ba, waɗanda suka iya kuma, to wallahi idan suka ga ina koyar wannan ma wasu haushi za su ji irin wannan ilimi mai tsada har in zo nan ina bayanin shi. To amma saboda zamani da sauransu, muka ga babu damuwa, za a iya fito da shi insha Allahu, kowa ma ya amfana. Kuma da yawa daga cikin malamai sun yi bayani sosai a kai, wanda za ka ji suna cewa kowane ilimi a duniyan nan bature sanda ya shiga ciki, wato Yahudawa dai, kowane ilimi a duniyan nan Yahudawa sanda suka shiga suka ɓata, suka saka wani abubuwansu a ciki. To amma sun yi yin duniya, sun yi sun yi shiga ilimin hisabi su ɓata sun gagara. Sun yi ta yaya za su sako wasu kayansu da sauransu, amma sun gagara. Yan uwa, ilimi ne na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ilimi ne wanda shi ko ba ko alif ka ɓata ba zai fitar ma daidai ba. Lallai to shi yasa Turawa suka gagara ta yadda za su ɓata shi, kuma yana da mahimmanci. To wasu manyan malamai ma, taƙaice muku zance, daga manyan masana shi hisabin da ya gabata, wasu wannan ta hisabin suke bugawa, Allah ya buɗe musu taskini wanda za ka ga sun ɗebi dukiya a ƙasa.
A cikin ƙasa su ɗeba irin lu'ulu'u, murjan da sauransu, saboda falalan wannan girman ilimi. Ilimi ne wanda in ka yi zurfi a cikin shi, kai karan kanka za ka dinga matuƙar mamaki, mamaki sosai. Yana da daɗi insha Allah. Kuma akwai shi a Ƙur'ani, sannan kuma akwai isharan shi daga hadisai. Kaga shi duk wanda zai fito ma ya ce ma irin wannan ilimin, irin ilimin haramun ne, to za a iya ce mai dai gaskiya bai san Ƙur'ani da hadisi da kyau ba. Amma duk wanda ya san ilimin hisabi, to akwai ayoyi sukutur, ba aya ɗaya ba, ayoyi wanda nake gana ɗaura muku bidiyon kun gani, wanda na rubuta hujjojin ilimin hisabi, wanda ba ni na yi bidiyon ma, wani ɗan uwa ne ya yi saboda ya cicciro, ya ƙoƙarin shi ya ciro ya nuna. Lalle kuwa insha Allah. To kar na cika ku da surutu, mu je ga karatu. Mun kwana a bugun ɗaɗɗaya. Lalle wato mun kwana akan bugun ɗaɗɗaya. Insha Allahu, to yanzu za mu tashi akan bugun bibbiyu. Eh, bugun bibbiyu ana wato buga ahadun da bawadun. Eh, za a buga ahadun da bawadun, amma za mu ɗaura muku bidiyo a ƙarshen wannan bidiyon yadda ake bugun domin ku gani. Don bugu na farko idan ka buga shi ya fita da kyau, zai fitar da to dubu ɗari da dubu, wato 184,800 da a'a, afuwan, zai fitar da 184,881. Sannan in ka sake bugawa da bawadu, idan ka sake bugawa da bawadu, zai fitar maka da wato, bugu na farko kenan haka zai fitar. Sannan bugu na biyu zai fitar da, wato zai fitar ma da shi alƙaluman wanda zai fita kama 222,222. Haka zai fita. To amma dai wai ka ga yadda ake bugawan a ƙasan zai fi maka wato kyau bi iznillahi ta'ala. Kuma zan nuna muku ɗaura hoton ku gani. Kuma bidiyon zan sa bidiyon a ƙarshen wannan bidiyo bi iznillahi ta'ala, sai a gani da kyau. Saboda bugun na da wahala, shi yasa muke yin shi ɗaɗɗaya, amma ba don haka ba sai mun yi shi gaba ɗaya har zuwa ƙarshe. Amma za mu na yi a hankali a hankali, ‘yan uwa, kuma a dinga bibiyan shi, kar a yi wasa da shi. To a nan za mu dakata, ‘yan uwa, kar a manta da danna liking saboda yana ƙara ƙarfin gwiwa. Sannan kuma a danna mana, a yi mana sharing zuwa ga ‘yan uwa almajirai. In kai baƙon zuwa channel nan ne, ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, saboda duk lokacin da muka ɗaura wani bidiyo a sanar da kai. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Assalamu alaikum warahmatullah. Karatunmu na yau shine ahadun bawadun. Yanayin yadda bugun yake, za a fara da huɗu sau huɗu, sai a ce da duwi yin, sai a ce shida sau huɗu zai bayar da ɗau da kon, a haɗa biyu da shida ya zama takwas, sai a ce biyu sau takwas badhon. To bugu na farko haka zai fita. Aka yi bugu na farko, za a yi na biyu tukunna, sai a zo bugu na uku tukunna, sai ya fita mana abubuwan da ake so, shine biyu. Annan da shine darasinmu na yau. Assalamu alaikum.
To karatun yau shine za a zo a sake sa ba, wo, dal, ba wadun. Sai a ce huɗu sau takwas da ba long. In an haɗa takwas da wannan ya zama 11. Yawwa, wannan da wannan ya zama shida. Sai a ce huɗu sau takwas, a shida sau takwas wa ha mon. Nan ya tashi ya zama 10, nan ya zama biyu. Nan kaga in ka haɗa zai baka 11. Biyu sau takwas bahawi yin, in ka haɗa ya zama bakwai. To wannan Bismillahir Rahmanir Rahim. Karatunmu na yau, na ji abin kuma shine idan aka yi za a ci gaba da bugun na yau, sai a ce huɗu sau ɗaya daimun zai ba da huɗu ne, in ka haɗa zai baka 11, 10 sai ta shigo cikin nan. Sai wannan shida sau ɗaya waisu zai baka 12, sai ya shigo nan. Biyu sau ɗaya baikon, kaga ya zama 222,222. Wannan shine darasin yau.